Sai da na ce maka ba in na kai 8 ba zan samu mota ba.
Wallahi tallahi duk ɗauka na yanzu kin wuce samu naka, kina Sabon Tasha, kina Makarfi, kina Huntuwa ne yake ko ina ne, kuma shine zaki dawo baby.
To duk ba kai ne ka ja mun ba. Yanzu an ce sai dai zuwa gobe.
Inna lillahi, yanzu kina ji? Mu koma tashan ko drop ɗin mota ne sai in samu miki ni dai ta kai ki, ina so ki je wajen bikin nan ne.
Kamata yayi ka ji daɗi kai da kake so kar in tafi, amma na ga sai wani abu kake.
Ai wallahi ban so ki tafi. Dama ai irin dai na yi mamaki ne yadda kin dawo yanzu. Na yi tunanin cewa mota kuma ta tashi, har ina ta miki addu'a ina cewa oh, yanzu kuna can kun wuce tashar yari, kuna can kun wuce Maraban Jos, kuna can kun kusa Bauchi, ashe dai kina nan zaki dawo.
To ai duk kai ne ka ja mun.
Wallahi ni ne na ja, na yi da na sani ko wallahi.
To yanzu dai tafiyan an bar shi sai gobe.
Sai gobe da sassafe?
Eh.
Zauna a nan ko?
A nan ga ɗakina ne zan je in yi.
Eh, za mu ɗan tattauna nan.
Ke za mu yi magana, ina jin ka.
Wallahi baby, ai ban ƙi in zauna in ta kallon ki ba ne. Kin san fa ina son ki sosai, bana gajiya da kallon kyawawan idanuwan nan naki. Na rantse da Allah ko shi yasa nake so mu zauna a nan in ta miki kalaman soyayya, ina kallon ki ina jin daɗi cikin raina. Ke ni fa ban ƙi mu wuni a haka ba, mu kai asuba wallahi ina kallon ki.
Baby, ka san na gaji. Zirga-zirga abun hawa wallahi na gaji, hayaniya ta mutane, ina so in je in kwanta a kan gado, na gaji wallahi.
Na san kin gaji wallahi tallahi. In miki tausayi?
Zan shiga ciki kawai in watsa ruwa in kwanta.
A'a, no baby, ba haka ba ne, ai wanda ya gaji kamata ki samu ki ci ki miƙe ai ko?
Tirisita kuma baby, ni ga ɗaki na zan je kan gado in kwanta.
Haka ne ba baby, ba wannan ba. Kin san me baby? Na san dai baki ci abinci ba. Daga gani tun da kika tafi tun sassafe har yanzu ba abincin da kika ci, gaskiya ni ba zan yarda a ce masoyiyata tana jin yunwa ba. A ce matata ulcer ya je ya kama ta. So ki a tuhume ni? Wallahi akwai abincin da na tanadar miki mai daɗi, bari in ɗauko miki sai kin cikin ƙoshi sannan za ki je ki kwanta.
Ka tanada min abinci ne?
Mai mugun daɗi ma kuwa.
Ya na ga sai zufa kake.
Wallahi motsa jiki nake, kin san ina slimming ne yanzu shi yasa training nake ta yi aiki kashe ni. Wallahi tallahi kin san abin yana rage cututtuka ƙanana. Ɗan kamo ta nan, kamo ta nan, ɗan cako ta nan, cako ta nan.
Haka lokaci ya tafi.
To da ƙaunar juna zan so a ce ki tausaya mun. Komai wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba. Baby baby kenan. Wallahi a shagalin ku na siyo abinci, to na tsaya ina motsa jiki ne ma, to wai in gama an ci kuma sai ga kin san kin fi buƙata ba ki ci ko shi baby na.
Eh? Baby, ringing ɗin waya nake ji.
Eh wallahi kuma kamar ƙaruwa ne ni ma na ji.
Bari in tashi in duba.
Ina masoya na faɗin duniya gaba ɗaya, ina muku gaisuwa da fatan alheri. Albishirinku, na zo muku da sababbin ƙayatattun magunguna na gargajiya wato Islamic, wanda a da ba mu da su shi yasa ba mu tallan su ba, amma yanzu da izinin Allah mun mallake su. Ciwon typhoid da malaria ciwo ne wanda za ka ga kana ta zazzaɓi, ciwon kai, yawan kasala da dai sauransu. To wannan maganin yana maganin typhoid da malaria sosai. Insha Allahu ana warkewa garau, ba wai Ciwon ya tafi ya dawo ba. Yana maganin typhoid da malaria sosai. Sannan kuma muna da maganin ƙarfin maza ingantacce na gari. Wannan maganin na ƙarfin maza yana wanke dattin da ke mara, sannan kuma zai ƙara maka ƙarfi, ƙara maka kuzari. Kuma herbal ne, itatuwa ne, daga sassaƙe ne na itace wanda bai da cutarwa, bai da matsala. Kuma insha Allah za ka samu waraka, za ka ji sauƙi garau da izinin Allah. Sanyi ya kasu kala kala ne. Akwai sanyin gonorrhea, akwai sanyin mara, akwai kuma sanyi mai sa ƙuraje, akwai kuma sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaban namiji, zai koma ƙarami. So insha Allah duka muna da shi. Sannan kuma wannan maganin basir ne. Akwai basir mai fito da duburan mutum, akwai basir wanda mutum zai je ta yunƙuri yana wannan. A wannan insha Allah sahihin maganin basir ne. Sannan kuma wannan maganin na sanyi ne na mata, infection na mata. Wata za ga farin ruwa yana fito mata a gaba, wata gabanta zai ƙuraje, sannan kuma wasu ma har yana hana su haihuwa. Sanyi, insha Allah da izinin Allah ta yi amfani da wannan za ta dace. Sannan kuma akwai maganin ƙarfin maza na ruwa. Wannan shi ko maganin ƙarfin maza ne na ruwa ingantacce wanda za ka sha zai bi jikinka insha Allah. In kai sati 2 kana shan shi, da izinin Allah za a dace. So muna godiya ga masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Sannan kuma da inda kake a faɗin duniya, insha Allah za ka muna waybill da maganin ƙasa-ƙasa, ba ma Najeriya kaɗai ba, har da Hausa Najeriya. Ga mutanen da ke Saudiya, yanzu haka magani yana Saudiya, Makka. Duk wanda ke so insha Allah sai ya magana a wannan lambar. Akwai lambar da za mu haɗa shi da shi, zai je ko ya biya kuɗi, sai ya biya kuɗi a ansa magani. Na gode sosai. Ga mutanen da suke Libya, muna da wakili a Libya. Ga mutanen da ke Nijar ma muna da wakili a Nijar, da wanda suke Algeria, da wanda suke da sauran ƙasashe insha Allah. Muna hanyar da za mu yi processing na magani. Duk wanda yake Najeriya kuma insha Allah cikin 24 hours zai samu maganin shi, za mu mai waybill. Amma fa sai an biya kuɗi kamun mu tura magani ga wanda suke Najeriya, saboda muna samun matsaloli na wasu muka tura masu da ana biyan rabin kuɗi, magani je sai a cika rabi. Amma muna samun matsaloli, wasu mun tura masu maganin ba sa cika mana cikon kuɗin mu. Na gode sosai, ni ne naku.